What's up, curious guys? A kamfanin Apple ne kaɗai za su nuna maka tsohon abu a matsayin sabon abu, ko kuma su nuna maka ci baya a matsayin ci gaba ne. Me yasa na faɗi haka? Yaya aka yi suna amfani da aluminium wayoyinsu shekara 10 baya, su zo su komar da shi titanium, bayan sun komar da shi stainless steel, suka komar da shi titanium, sai su ƙara dawowa aluminium, wai sai su ce muku wai sun samu new design? Ya zama new design? Wancan old design ne. Na ga iPhone 17 series da kuma tsogumin da mutane suke yi. Amma kuma na tsaya ne in kalli bidiyon JerryRigEverything akan iPhone 17 Air saboda in san durability shi kuma finally ya suke. Shi yasa nace bari zo yi wannan video. Saboda a cikin new lineup shi ne dama iPhone 17 Air din. To an kalle shi very thin ne, sai ake tsammanin anya wannan zai yi karko kuwa? Amma fa Apple suka ce sun saka Ceramic Shield 2, sannan kuma shine kaɗai wayarsu da ya saura da yake using na titanium frame. Kuma titanium frame aka ce is double times the durability of aluminium, sannan kuma is double times the elasticity of aluminium. Ma'ana dai ko ka lankwasa shi da yiwuwar ya ƙara komawa yadda yake saboda wannan elasticity abin da roba yake da shi kenan. Sannan kuma shi is double times the durability of aluminium ne kuma in less thickness. Ma'ana dai za ka iya samun titanium ɗin da yake lafaifai da ya fi aluminium da yake da ciki ƙarfi. Wanda ni ma karan kaina I'm very sure da na gama kallon bidiyon JerryRigEverything da ya kasance shi karan kanshi bai ya lankwasa wancan wayan ba. Kai, da ya ƙarshe ma kusan 200 laps of work ne ya iya samu ya lankwasa wancan wayan. Saboda haka idan dai kana tsoron wai kar ka siya iPhone 17 Air saboda bai da ƙarfi ne, malam, kana riƙe ɗaya daga cikin wayan da suke da ƙarfi a duniya a halin yanzu. Amma sai dai matsalar shi guda biyu ne, duk da cewa ina fama da nawa S10 ɗin, amma sai na tsoma albarkacin bakina. Wa ya sani gobe ko zan yi kuɗi. Matsala na farko shine shi bai da stereo speaker. Speaker ɗaya yake da shi wanda aka samu aka squeeze nashi a wancan abu da suke kira shi da suna camera plateau. To an samu squeeze nashi ne saboda dai a samu dai a yi slimming na wannan wayan. Abu na biyu kuma, idan dai kana neman wayar da zai riƙe ma caji ne, duk da cewa wai Apple sun yi alkawarin cewa wai ƙarfin riƙe caji shi yayi daidai da ƙarfin 13 Pro, amma fa ni bai da wannan abun ba. Duk da cewa magana ne domin Allah, idan dai Apple suka gaya maka magana akan batiri, to gaskiya suke. Za su iya yin karya akan komai, amma an dai akan maganan batiri ne, to yawanci gaskiya ne. Amma duk da haka dai a wannan thing bai yadda ba. Sai abu na biyu, zaka samu single rear camera ne, ma'ana kyamaran baya guda ɗaya ne, baka da kari, baka da telephoto, baka da ultra wide, ba maganar su macro, ba maganar su lens irin su LiDAR da sauransu. Saboda haka idan kai mai son ɗaukar hoto ne kuma kana so ka ɗauki hoto from different angle, ina ga gaskiya gwara ka tafi da pro models ko kuma da base models na iPhone 17 series. To bari mu yi magana akan iPhone 17 Pro da kuma Pro Max. Na farko sun cire iPhone mai kalar lemu.
Sorry for the laugh.
Duk da cewa kan kyamara yanzu suna amfani da wani abu da ake kiran shi da suna ceramic sapphire ne, wanda hakan yake zama scratch resistant, ma'ana dai camera bump naka bare daga gogewa ba ko da kana haɗa shi da makulli da bai sauransu. Sannan kuma finally sun yi introducing na wani abu da ake kiran shi da suna dual camera, ma'ana da aka iya ɗaukan video da kyamaran gaba da kuma kyamaran baya a lokaci ɗaya. Welcome to the game, saboda wannan ya kasance a Samsung phone ina ga tun shekara, ina ga tun 2030, Galaxy S4, tun a Galaxy S4 muke da wannan. Amma finally ka san akwai wani abun da ake cewa wai idan feature bai zo kan wayan iPhone ba, to ba feature bane. To finally muna muku tafi, barkan ku da zuwa. Sannan kuma sun introduce wani abu da ake kiran shi da suna square lens a selfie camera su, ma'ana za ka iya ɗaukan wide picture ba tare da ka juya wayanka ba, saboda kawai zai yi baya ne kai tsaye, saboda yanzu sun daina aiki da wannan rectangular lens din, suna aiki da square lens ne. So zai iya adjusting idan kana so ka ɗauki selfie da mutane da yawa bayan ba tare da sai ka juya wayan ba. Amma akwai design guda ɗaya da bai canju ba, shine iPhone 17 normal. To amma idan kana so, kana da 16 normal, kana so ka canja zuwa 17 normal, zan baka shawarar ka canja saboda wannan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine sun canja refresh rate din daga 60 Hz ya koma 120 Hz. Sannan kuma ko ba komai kana da A19 chip. Sai a zaka kana amfani da waya a 2025, a 2025 kana amfani da wayan da yake 60 Hz refresh rate? Haba mutumina. S10 nawa ma 120 Hz ne. To ko da mana menene ra'ayin ku a comment section? Sannan kuma kuna ganin S26 Ultra idan ya fito, kuma ce S26 series ma gaba da zai buge wannan iPhone 17 series din kuwa? Bar wasa. Me milimi yalla bai.